Huɗubar mu ta yau tana jan hankali ne game da kauce ma waɗansu ibadu wanda aka ƙirƙiro daga baya aka sanya su cikin wannan wata wanda muke ciki, shine watan Rajab. Huɗubar tana haska wa mutane cewa waɗannan ibadu ba su da asali a addinin Musulunci, da haka barinsu shine abin da ya fi zama daidai akan aikata su. Huɗuba ta farko ta fi huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga fiyayyen halitta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu sani cewa ku ɗin nan an neme ku da bin shari'a wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya sabkar muku. Haka nan an neme ku da bin sunnar annabinku sallallahu alaihi wasallam, domin gyartuwa da kuma shari'a a nan ciki take. Saba ma bin shari'ar Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da ke cikinta banda taɓewa da kuma ɓata. Ya ku uwa musulmai, shari'ar musulunci ta zo kammalalliya, ta riga ta cika, an cika ta. Shari'ar musulunci ta zo shamila, da haka ba ta buƙatar ƙari daga wajen wani kowane ne shi, kamar yadda ba ta buƙatar tauyewa daga wajen wani kowane ne shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yau wannan tun zamanin manzon Allah yana da rai a filin Arfa, Allah ya saukar mai da wannan ayar. Allah ya ce al-yawma, yau ɗin nan, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Da haka duk abin da aka ce ya cika, to ba buƙatar wani daga baya ya kawo wani abu. Da haka addinin nan an riga an kammala shi, ya riga ya cika, kuma addini ne wanda shamil ne, ya taɓo komai na rayuwar ɗan adam, ba abin da musulunci bai magana a kansa ba. Da haka abin da ba a samu a cikinsa ba babu shi ne. Amma duk abin da yake na shari'a, abin da yake musulunci ne ya zo da shi, to za ka same shi a cikin Alƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmai, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa sharaɗi wajen karɓar ayyuka. Duk aikin da za a yi, idan ana so Allah ya karɓi wannan aiki ya ba da sakamako a kansa, to Allah ya sa waɗansu sharuɗa guda biyu. Waɗannan sharuɗan guda biyu dole ne a same su a cikin aikin da ake so Allah ya karɓa. Idan aka rasa sharaɗi ɗaya daga ciki, wannan aikin komin yawansa ya lalace, ya zama ƙura abin da za a shekar gobe kiyama, Allah ba zai ba da lada a kansa ba. Sharaɗi na farko daga cikin sharaɗin nan guda biyu shine aikin nan ya zamanto an yi shi domin Allah, ba riya ba sum'a a cikinsa, an yi sa da ikhlasi cikakke. Haka duk aikin da mai aiki ya yi ya bari riya ta shigo cikin wannan aikin, a ta shigo masa wannan aikin, ya rusa aikinsa da kansa. Allah baya son wannan aikin. Aikin da Allah yake karɓa sai aikin da aka yi domin sa shi kaɗai, ba a don wani ya gani ya ji daɗi ya yaba ba, ba a don wani ya gani ba ya sa albarka, ba a yi don wani ya gani ya ce an yi ba. A'a, an yi ne kawai domin Allah ake so ya gani, Allah ake so ya karɓa aikin, Allah ake so ya yarda da aikin, Allah yake so ya ba da ladan wannan aikin. Wannan shine sharaɗi na farko, shi malamai suke ce mai ikhlasi. Duk aikin da aka rasa ikhlasi a ciki, komin yawansa, wallahi Allah baya son wannan aikin. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, bayan an sa ikhlasi a aiki, to kuma aikin nan ya zamanto yayi daidai da abin da shari'ar Allah ta ambata.
Sannan kuma ya yi daidai da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a yi ƙari, kar a kawo sabon abu a cikin wannan aiki, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu ba a aƙida ne ko a furu'a, face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya bayyana shi. Da haka abin da ke gaskiya, abin da ke daidai shine abin da manzon Allah ya zo da shi, ya karantar, ya koyar. Abin da ake samun lada in an aikata shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalataccen aiki kawa bata shine duk abin da ya saba matafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro, suke bin sa, suka kuma dora mutane akan su ba tare da wani nassi daga wajen Allah ba. Ta ba hawahu bi ghairi hudan min Allah. Wane ne ya kai bacewar wannan wanda yake bin son zuciyarsa kawai ba tare da wata shari'a daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka ba? Ai babu wanda ya kai wannan mutumin bacewa. Ya ku al'umman musulmai, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake daidai a cikin dukkan ayyukan da za a yi. Sannan saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyuka, to kuma wannan shine abin da ake ce ma bid'a, shine abin da ake ce ma sabon abu a addinin musulunci. Ya ku yan uwa musulmai, daga cikin abubuwan da aka kirkiro aka shigo da su cikin addinin musulunci wanda bai dace da shari'ar Allah ba, bai kuma dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, shine abin da waɗansu mutane suke itikadi da shi game da wannan wata na Rajab. Yanzu muna cikin watan Rajab ne. Watan Rajab a kalanda ta musulunci shine wata na bakwai, tsakaninsa da azumin Ramadana wata ɗaya ne. Wannan wata na Rajab akwai abubuwan da mutane suke cewa ana yi a cikin wata na ibada, amma haƙiƙa waɗannan abubuwan ba Allah ne ya ce a yi ba, manzon Allah bai ce a yi ba. San zuciya ne na waɗansu mutane ya sanya suka ƙirƙiro su, suka shigo da su cikin wannan watan, suke cewa ai za a samu lada. Da haka za ka samu irin waɗannan mutane suna aikata irin waɗannan ayyuka a cikin wannan wata mai albarka. Sannan suna ɗauke da waɗansu irin aƙidu game da shi watan, wanda irin waɗannan aƙidun aƙidu ne tun na mutanen jahiliya. Ana keɓe waɗansu ibadu a cikin watan, ba a yin su a kowane wata sai in watan Rajab ɗin ya zo. Daga cikin irin waɗannan ibadun akwai umara. Umara wannan taka, mutum ya ji cewa ko ya riya cewa yin umara a cikin watan Rajab yana da fifiko sama da yin ta a wani wata wanda ba na Rajab ɗin ba. Akwai wanda zai biya kuɗin jirgi ya tashi musamman ya bar garinsu, ya bar ƙasarsu, ya tafi Makka a cikin wannan watan don yi wannan umara ɗin. Yana kallon yin umara ɗin a cikin wannan watan yana da wata falala wadda baya da ita a cikin wani wata wanda ba wannan ba. Daga ciki akwai masu yin azumi a cikin watan Rajab. To wannan azumin shi muka fi sani a nan ƙasar, kuma shi ne azumin da a ƙasar Hausa ake ce ma azumin tsofaffi. Duk mun san wannan azumi. Sai a ce watan azumin tsofaffi ya kama, sai ga mutane suna ta azumi a cikin watan, irin yadda ba sa yi a wani wata wanda ba wannan ba. Amma alhamdulillahi, irin waɗannan bayanai da ake ta yi wa mutane ya sa da yawan mutane sun aje wannan azumin na tsofaffi. Amma har yanzu akwai wanda suna kallon za a yi wannan azumin kuma ma suna yi. To wannan azumin kuskure ne yin sa a cikin wannan wata mai albarka na Rajab. Babu wani azumi wai shi azumin tsofaffi, babu wani azumi wai shi azumin watan Rajab. Amma fa wannan bai nuna cewa ba a iya yin azumin nafila a watan Rajab. A'a, wanda ya saba yin azumi na Litinin ko na Alhamis ko azumin ranakun haske Kai koma mai yin azumin Annabi Dawud yayi yau gobe ya aji, shi yana da dama ya azuminsa in yayi. Kun ga niyyarsa, manufarsa shine ya azumi na ranar Litinin, manufarsa niyyarsa azumin ranar Alhamis, wannan babu laifi. Amma a yi azumi da niyyar cewa azumin Rajab ne ko azumin tsofaffi ne, shine abin da muke magana a kai cewa bai dace ba addinin Musulunci kuma babu shi. Waɗansu kuma zikirori ne suke yi, a ba da waɗansu zikirori a ce wannan zikirorin ba a yin sai a cikin watan Rajab. Wannan shi ma bai dace ba, bida'a ne kawo shi akai. Akwai kuma masu yin salloli, akwai sallolin da ake badawa ranar kaza ga watan kaza ana son a yi sallah iri kaza, juma'a farko ga irin sallar da ake so a yi da tsarin yadda ake yin sallar. Wannan sallah su ma ana yin ta a cikin watan Rajab, ita ma ba ta yi suna a nan ƙasar ba, yawancin mutane ban san ta ba. To amma inda ake yin ta ɗin dai ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Irin waɗannan ibadu da ake yi suna jingina su ga watan, suna sanya musu suna da watan. Kamar sallah sai a ce salatun rajabiyya, kamar umara sai a ce umaratin rajabiyya, kamar azkar sai a ce azkarun rajabiyya, haka suke kiransu da makamantansu. To irin waɗannan ayyuka kamar yadda muka faɗa ba su da asali a addinin Musulunci. Babban malami Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ya yi magana game da wannan wata mai albarka na Rajab. Ibn Hajarin yake cewa babu wani abu da ya zo na sunna ko na shari'a game da yin azumi a cikin watan Rajab, ko kuma yin sallah a keɓe wani dare a yi wata sallah ta musamman a cikin watan Rajab. Ya ce babu wani hadisi wanda ya zo daga manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, hadisin da yake ingantacce a iya hujja da shi. Har ma Ibn Hajarin Al-Asqalani bai tsaya ga wannan bayanin kaɗai ba, har ma littafi ya rubuta akan wannan al'amura da ake a cikin watan Rajab, yana bayanin cewa ba su dace da addinin Musulunci ba. Irin wannan maganar da Ibn Hajarin Asqalani ya yi a cikin manyan malamai na Musulunci ba shi ne kaɗai ya yi ba, an samu Shekul Islam Ibn Taimiyya yana da waɗansu bayanai kamar irin wannan. An samu Al'allama Ibn Qayyim al-Jawziyya ya yi bayanai irin wannan. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali yana da bayanai irin wannan. Haka Al-Imam Nawawi, Abu Zakariya Yahya Ibn Sharaf yana da maganganu irin waɗannan. Da da yawa daga cikin malamai na addinin Musulunci sun yi magana cewa ba dalilin yin waɗannan ibadu, ba daidai ba ne ba, ƙirƙiro su aka yi, bida'a ne, a aje su shine abin da ya fi zama daidai. To idan manyan malamai sun faɗi haka, to yanzu masu yin irin waɗannan abubuwan menene dalilin su na yin waɗannan ibadu da suke yi a cikin wannan wata na Rajab? Kaga ba abin da ya rage na hujja yanzu face ka ce sun dogara ne galibi da waɗansu hadisai na ƙarya wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka jingina masa, da kuma waɗansu athar masu rauni wanda ba su kai darajar da za a yi hujja da su ba. Sannan sama da wannan duka shine son zuciya da kuma jahilci wanda ya yaɗu cikin al'umma, rashin fahimta ta addini da kuma son zuciya da kuma cewa an tashi an ga ana yi. Wani in kana magana da shi cewa sai ce a haka muka tashi muka ga ana yi. Kowa ya san cewa an tashi ana yin azumin tsofaffi, to shi dalilin sa kenan kawai. Kuma kaga a Musulunci ba a yin hujja da an tashi an ga ana yi. Da me ake hujja a Musulunci? Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Amma ka ce an tashi an ga ana yi, wannan bai taɓa zama hujja a wajen malamai ba a addinin Musulunci. Wani kuma ya ce ai an daɗe ana yi, duk ba a gano kuskure ba ne ba sai yanzu. Shi ma wannan ba dalili ba ne ba, ba hujja ba ne ba ka ce ai an daɗe ana yi. A to ai an daɗe ana shan giya, to daɗewar da aka yi sai ya mai da giya shan giya ba laifi ba. Ashe daɗewa ana abu in an gano kuskure ne bai nuna cewa wannan abun ba kuskure ba ne ba. Ba haka wannan su ne dalilan da ya sanya galibin mutane za ka samu suna aikata irin waɗannan ayyuka, ko dai ba su fahimci addini ba, ko bayani bai zo musu ba, Ko kuma a bayanin ya zo musu, amma saboda zukatan sun riga sun rufe, suna son zuciya da yawa, sai ga sun ci gaba da aikata irin waɗannan abubuwan. Wannan bai dace ba. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Ya ku yan uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu riƙo da addinin Allah, mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tsoraci fadawa cikin duk wani abu wanda ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma sunnar kalifofinsa shiryayyu wanda suka zo a bayansa, daga cikin abin da mutane suka kirkiro na bid'o'i a cikin addinin Allah bi gairu sultanin atahum, ba tare da wani dalili ba na shari'a wanda ya zo musu. Don haka ire-iren waɗannan abubuwa da ake aikatawa a cikin wannan wata mai albarka suna nan da yawa, wanda na ce amma mu a nan ƙasar galibi azumin tsofaffi shi muka fi sani. To wannan azumin tsofaffi babu kyau a musulunci, ba daidai ba ne ba, bid'a ne, ƙirƙiro shi akai. Amma kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan bai nuna cewa ba a yin azumin nafila a cikin watan. Kana yin azumin nafila, amma ba da niyyar azumin tsofaffi ba, ba da niyyar azumin Rajab ba. Shi ne abin da muke cewa. Sannan waɗannan salloli wanda ake rarrabawa ake bayarwa, to su ma duka mai ƙoƙari mu kauce musu, ba su da wani asali. Duk abin da za ka yi a musulunci, abu biyu ake buƙata. Farko, ka san wa ya ce ai abu. Eh, Allah ne ya ce. To da Allah ya ce ai, a ina ya faɗa? Idan babu a cikin Alƙur'ani, to a ina manzon Allah ya ce ai? Wannan shine abin da ya kamata ya zama abu na farko. Amma duk abin da ka ji an ce ma zo ai kaza a addinin musulunci, amma an kasa samo inda Allah ya ce ai, an kasa samo inda manzon Allah ya ce ai, ka rufa makanka asiri ka bar wannan abin, ba daidai ba ne ba. Sannan idan za ka yi wanda Allah ya ce ai ɗin, kuma sai kai domin Allah shi kaɗai. To in kai wannan, ka cika sharaɗin karɓar aiki, Allah ta'ala zai karɓa aikinka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ayyukanmu na ibada, ya ɗora su akan mizanin ayyukanmu gobe kiyama. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sannan a ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i musamman irin wannan lokaci mai albarka, domin lokaci ne mai tsada a musulunci, lokaci ne wanda Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'o'in bayansa. Duk mai buƙata in ya gaya ma Allah a irin wannan lokacin, Allah yakan saurare shi, Allah yakan biya masa bukatunsa, Allah yana karɓa masa. Sai dai kamar yadda kullum muke bayani, in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, to ba fa lalle ba ne ba gobe goben nan ga Allah ya baka abin nan. Da karkace na roƙi Allah amma har yanzu ni ban ga an biya min buƙata ba. A'a, kai haƙuri, kai haƙuri, kai ta saurarawa. In dai ka roƙi Allah, to Allah ya karɓa. Amma Allah yana biya wa bayansa bukatunsu ne a lokacin da shi Allah yake so, ba lokacin da shi mai addu'ar yake so ba. Da haka duk in ka roƙi Allah, ka gaya ma Allah matsalarka, ka zauna ka yi haƙuri, in Allah ya da Allah zai biya maka bukatarka. Kar ka sa gaggawa da ka ce ni ina ta addu'a amma har yanzu Allah ma bai addu'ar ba ta samu shiga ba, shikenan ka lalata addu'arka. Amma idan ka yi haƙuri kai ta saurare, to insha Allah ta'ala za ga Allah ta'ala ya biya maka wannan buƙatar. Shi yasa addu'ar zaman lafiya da muke shekara 8 da suka wuce har yau ba mu daina ba, domin ba ma jin a zuciyarmu cewa Allah bai karɓa ba. Abinda ma muke ji a zuciyarmu shine Allah yana karɓa. Shi yasa ya ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah zai yaye mana gabaki ɗaya, sawa'un muna da rai ko babu da rai. Da haka addu'ar mu ta farko, kusan wata 3 muna wannan addu'a, shine addu'a kan ƴan uwanmu Falastinawa wanda ake kashewa. Ana kashe yara ƙanana, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi. In dai kuna jin labarai a rediyo BBC ko Voice of America ko wata tasha dai inda ake labarai ko na talabijin, kullun labarin kenan. Yau an kashe mutum kaza, gobe an kashe mutum kaza, kullun labarin kenan. Daga lokacin da aka fara 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, Abinda hukumar Falasɗina suke faɗa, an kashe mutum sama da 25,000. Wannan wanda aka ga gawarsu kenan aka ƙirga. Amma bayan Allah wanda gini ya danne ko aka kashe su a wani wuri inda ba a gani ba, wannan su ko ba wanda zai iya gaya maka adadin sai Allah ta'ala. Ana kashe yara ƙanana, kuma dokar yaƙi ta ce kar a kashe yara ƙanana, domin yaro ƙarami laifin miye? Ana kashe mata, dokar yaƙi ta duniya ta ce kar a kashe mata, domin mata ba sa yaƙi. Haka tsofaffi, an ce dokar yaƙi ta ce kar a kai hari wurare na jama'a kamar masallatai da wurin ibada, kamar makarantu, kamar asibitoci. Yau ƙasar Isra'ila saboda zalunci ba abin da ta bari daga cikin waɗannan dokoki na yaƙi wanda duniya ta sanya makanta. Kuma saboda tana da goyon bayan manyan azzaluman duniya ƙasar Amerika, kuma kun ga an yi shiru an ƙyale su. Yanzu yau mun nan ga munan muna sallar juma'a, da yawan su ba za su iya juma'a ba a yau saboda ba zaman lafiya. An datse su, ba abin da ke shiga ƙasarsu, ba abin da ke fitowa. Da haka yanzu suna da ƙarancin abinci, suna da ƙarancin hatta wannan ruwan sha, suna da ƙarancin magani wanda in an kawo marar lafiya ko an kawo wanda rauni ya rauni za a yi masa magani a abin gaɗinsa. Ko jiya da idanuwa na a talabijin na ga wani abin ga yarinya ce an je hobom ya danne mata ƙawa, an je asibiti akwai buƙatar sai an yanke ƙafar nan, amma allurar zalokin wadda za a yi mata kashe zafi a operation ɗin bata ji ba, babu. Yarinyar nan tana ji tana kallo aka datsa ƙawar. Ka kaddara irin wannan abun wani irin zafi ko raɗaɗi ne ɗan adam zai ci. Yarinya ƙarama, amma haka aka datsa ƙawar, ba wata allura wadda aka yi mata wadda za ta rage mata raɗaɗin zafin. Likitan yana kuka yana operation ɗin. To kun ga irin waɗannan abubuwan shine zaluncin da duniya ta yi shiru ana yi, saboda waɗanda ake ma zaluncin nan musulmai ne, su kuma wanda suke zaluncin ba musulmai ba ne ba. To mu ba abin da za mu iya musu na taimako wanda ya wuce wannan addu'a. Da haka muna yin addu'a, muna kuma roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Waɗannan ‘yan uwa namu masu rauni, Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su nasara. Wannan azzalumar ƙasa da sauran azzaluman da ke goya musu baya, Allah kana kallon su, Allah ka hana zalunci. Allah muna roƙonka ka ɗauki mataki a kansu ya Allah, irin wanda ya dace da zaluncin da suke yi. Duk wani mugun nufi nasu da mugun shirinsu da mugun tanadinsu wanda suke akan waɗannan bayan Allah wanda ba san hawa ba san sauka ba, face kawai dai sun ce la ilaha illallah, Allah ka mai da wannan mugun nufin akan kansu ya Allah. Duk harsashi, duk bindiga, duk bom ɗin da Isra'ila za ta jefa, Allah ka sa ya zama asara gare ta kuma ya zama nasara ga Falasɗinawa. Allah muna roƙonka ka ba waɗannan ƴan uwa namu nasara, ka taimake su akan wannan zalunci da ake musu. Allah ko mai iko ne akan haka. Addu'a ta biyu, abin da ke faruwa a ƙasar mu ma na zalunci, wanda waɗansu mutane azzalumai wanda ba sa tsoron Allah, wanda su suna jin sun fi ƙarfin kowa saboda sun mallaki makamai, suna kama mutane, suna tilasta wa mutane biyan kuɗi don a amsu su, suna tara hanyoyi, suna tarwatsa garuruwa, ba laifin baki kawai kana tafiya a zo a kama ka, baka san su ba su san ka ba, su kai ka daji su aje, suna ma bulala, suna zaluntar ka, nan kuma suna bugo waya gidanku ana cewa a kawo kuɗi. Sai a gaya muku kuɗin da a duniyar ku ba ku taɓa ganin irinsu ba, ku ba rasa ta ina za ku fara tattaro kuɗin. Amma Allah da taimakonsa haka za a zo a yi ƙoƙari a haɗa kuɗin nan, a ɗauka a kai ma mutanen nan. Wani lokaci sai an kai kuɗin kuma sai a iske sun ma kashe mutumin. Ba sa jin komai, ba sa jin ba su yi daidai ba, ba sa jin ba su kyauta ba.
Abinda suke ji ji suke abin da suke daidai ne, saboda sun mallaki makamai. Wannan zalunci da suke yi shi ma yana da iyaka, domin Allah ya hana zalunci, Allah baya son zalunci. Su kuma haka sun gamsu, sun yadda zaluncin suke yi, har ma suna ganin abin da suke daidai ne. To Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka rugurguza waɗannan mutane. Allah ka rugurguza su, ya Allah. Makaman da suke takama da su, Allah ka sa su zama fitina a hannunsu. Allah ka juyar da su su zamanto abin kashe kansu da kansu, ya Allah. Ya Allah, duk wani ɗan ta'adda da ke cikin daji a dazuzzukan ƙasar nan, ya fake a daji yana zalunci, Allah kowaye shi, da su na dajin da masu taimaka musu, masu kai musu makamai, da masu ba su bayanai, da masu ba su mafaka, duk wani wanda yake sa hannu yana taimaka wa mutanen nan suna wannan zalunci, Allah kar ka bashi. Allah muna roƙon ka kama shi, ya Allah. Allah ka yi mai kamun da zai zama izina ga 'yan bayansa, yadda wani ko ya zo daga baya yana son ya zai ce, a na ga yadda aka yi mawa ne. Allah, wannan mai sauƙi ne a wurinka, ya Allah. Allah ka maido mana da zaman lafiya, ka maido mana da kwanciyar hankali. Allah ka maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkan garuruwanmu, ya Allah, a dukkan jihohinmu na musulmai, ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrin waɗannan mutane, ka maida musu mugun nufinsu, ya Allah. Ya Allah, duk wanda aka kama a cikin daji, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka maido shi zuwa ga danginsa. Akwai wasu yara 'yan mata ne, 'yan gida ɗaya, wanda aka kama a can wurin Abuja ne, wanda mutanen nan sun sa kuɗi naira miliyan 100 a amsunsu, wanda cikinsu har sun fara kashe waɗansu akan ba a kai kuɗin ba. To Allah muna roƙon ka sa ma waɗannan yara mafita. Allah ka kuɓutar da su, ya Allah, su da sauran ire-irensu da yawa wanda ma waɗansu ba mu ji labarinsu ba. Allah ka ‘yantar da su, ka fitar da su daga hannun waɗannan miyagun mutane. Allah mai iko ne akan haka. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.